Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu yi nazari game da maganar Tahir Fagge, ɗaya daga cikin manyan 'yan fina-finan Hausa, dattawa masu shekaru a cikin wannan masana'anta. Inda shi wannan mutum ya aika ko mu ce tsokaci game da abin da shahararren malamin nan na social media, wato Dr. Hussaini Kano, ya yi magana a kansa. Kusan maganganun nasa sun jima, in ba su ɗauki shekara ba a iya cewa sun ɗauki watanni masu yawa. Sai dai kwatsam a zantawar da gidan rediyon Kano ya yi da shi, wato Tahir Fagge, ya labarta musu rashin jin daɗinsa game da abin da Dr. Hussaini ya masa, inda ya alakanta Dr. Hussaini cewa ba ma ɗan Najeriya ba ne, baƙo ne, sannan ba malami ba ne, sannan ma an ce ma ba shi da mata. Haka zalika Dr. Hussaini Kanan ya kamar yadda Tahir Fagen bai gama magana ba sai dai zargi malaman addinin Musulunci game da munanta musu zato da suke yi, yana mai kwaɗaitar da su da su koyi da fastocin kudancin Najeriya waɗanda ke ba 'yan fina-finai kuɗi su ce su shirya irin fim ɗin da suke so. Ya yabi Malam Ja'far. A cewarsa, Malam Ja'far ya taɓa yin taliki akan wani fim ɗinsu, ma'ana an ce masa a cikin wani fim sun yi kaza, sun yi kaza, a kawo malam aka ce duba ya ga akwai abin da aka faɗa. Ƙarshe Malam Ja'far ya ta'aliki. A cewar Tahir Fagge, da wannan ta'aliki na Malam Ja'far da wannan comment na Malam Ja'far aka riƙa siyar da wannan fim. Ban san mecece hakikanin wannan maganar ba, za mu yi bincike akan ta daga bisani. Haka zalika Tahir Fagge ɗin ya yabi Dr. Ahmad Bamba da sauran malaman addinin Musulunci waɗanda ya ce ba irin usulubin su Dr. Hussein Kano suke bi. Da ƙarshe Tahir Fagen ya tike zuwa ga yadda mutane ke tsananin nuna musu ƙiyayya, hatta kai ga sun je wani guri sun yi sallah a wajen, bayan sun gama aka zo aka zuba ruwa aka wanke gurin aka share da tsintsiya saboda ana tsananin ƙyamasa. A taƙaice dai ana ganin sun zuba najasa a wajen. Wannan ita ce irin ƙiyayyar da 'yan fina-finan Hausa suke fuskanta a cewarsa a cikin wannan hira. Kada in cika ku da surutu, bari in haɗa ku da shi ku ji bayani daga bakinsa filla-filla, domin waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
Sunana Tahir Muhammad Fage, ni mutumin Fage ne, an haife ni a jihar Kano kuma unguwar Fagge. Na yi primary school ɗina, daga nan na tafi secondary school, daga nan na je Bulgaria na yi shekara 3, na dawo na ci gaba da aikin gwamnati. Na fara aikin gwamnati da Ministry of Governor's Office Internal Affairs. Daga nan aka yi merging ɗinmu da Ministry of Information, Sport and Culture. Na yi ritaya a ma'aikatan yaɗa labarai na jihar Kano. Ina da mata biyu, ina da 'ya'ya, iyayena sun rasu.
Ga shi dai yanzu an san ka, ka riga ka yi suna ko ka sanu a masana'antar Kano. Ya aka yi aka tsinci kai a wannan?
To, na fara harkar fina-finan Hausa 1972, 1972, da wata ƙungiya mai suna Gyaranya. Farko dai ƙungiya ce muka kafa ta ta aikin gayya, gyaran makabartu, kwalbati da tituna. To sai muka ga ya kamata mu ɗan ware wani fage wanda za mu dinga wasan kwaikwayo, wasan daɓe. To a lokacin muna wasan daɓe, wani producer a NTV Kano, lokacin ba NTA ba ne, ana haɗe da Rediyo Tarayya Kaduna, ya gan mu, to sai ya gayyace mu gidan talabijin, muka zo muka fara gabatar da program ɗinmu. To muka fara wasan kwaikwayo a nan, late former governor Abubakar Rimi ya ƙirƙiri CTV, sai muka koma CTV, muka fara wasa a CTV, daga nan muka dawo home video. To daga nan kuma tafiya ta yi tafiya, to sai ga taura biyu ba ta tonuwa, ina aikin gwamnati kuma gashi ina harkar wasan kwaikwayo. Sai na duba na ga wanne ne ya fi ci, sai na je ɗaya na ɗauki ɗaya.
Kenan harkar fim ya fi harkar gwamnati?
A nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. A wata za a ɗauki dubu na musamman 15,000 za a baka a wata. Amma in ka je ka yi awa 6, akwai lokacin da muka wani fim washi Wasiya, dudu albashi na nawa ne, amma 100,000 suka bani a wani lokacin. Ni ne jarumi na farko da na fara karɓar ₦100,000. Sai darakta ɗina a lokaci ya ce mun, "Kai ɓarawon ina ne?" A kwana 7, na ce a kwana 7 aka ban 100,000. Ka gaya mun aikin gwamnati za ka yi kwana 7 baka 100,000? Ka gaya mun shi. Permanent secretary a wata nawa yake ɗauka? Sai in ya sa alƙalama ya ɗan canja wasu alƙalaman ya samu ya sa aljihun shi. Amma albashin shi nawa ne? Is 450,000, 500,000. Idan ka yi comparing kuɗin film industry da kake samu a wata, sai ka samu gatinta abubuwan da ya haura wannan.
Amma ba ka ganin wasu suna iya haɗa guda biyu, da aikin gwamnati da aikin abin nan, saboda Can wani aiki ne wanda yake da ko da ka bar aikin kana da wani abu da za ka samu. To shi ma ritaya kai ko kuma kawai ka ajiye aikin, ka bar aikin?
Ba a haɗa gudu da susar duwawu. Ina research and planning and statistic. Duk wata ma'aikata da ka sani, hatta wannan gidan rediyon jihar Kano, a under information yake. Mu muke duba staff list ɗinsu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani lokacin baka da Asabar, baka da Lahadi. Na da rubuta musu takarda, na yi ritaya, kuma alhamdulillahi ina karɓar 'yan kwabbuna na.
To, yanzu a kwanakin baya akwai wasu abubuwa da suka riƙa faruwa da kai na wasu bidiyo da suka riƙa fita, ana ta surutu, suka ɗan tada hargitsi a yanar gizo-gizo. Su kuma me za ka ce a game da su wannan abubuwan da suka riƙa tada?
Wato idan muka dubi society ɗin Bahaushe, is a small world. Me yasa ko na ce is a small world? Da farko, field ɗina ne, ka aminta. Ni jarumi ne. Duk duniyar fina-finai, duk duniyar fina-finai na mata mahaukaci. In kai superstar ne, sai an gayyace ka gala. Su Amitabh Bachchan suna zuwa, su Shah Rukh Khan. A sa a ce Amitabh Bachchan ba musulmi ba ne, Shah Rukh Khan ba musulmi ba ne, Salman Khan ba musulmi ba ne. But society Bahaushe, abin da ya ɗauka shi kaɗai ne musulmi. Kuma wannan surutan da ake ta yi, na faɗa akan rashin lafiya ta ne da na yi wannan program ɗin, wanda har yanzu alhamdulillahi ina karɓar treatment na magungunan ciwon zuciya na. Na biyu, sai wani hoto da mai ɗaki na ta sa, amaryata, ya kamar ce ba 'yan Najeriya ba ce. Waƙa Hamisu Breaker ta sa, ta ɗauki hula na ta sa a kanta. Shikenan, sai zama abin surutu. Manzon Allah sallallahu alaihi yana wasa da matansa. Dan na wasa da matata kuma ya zama abin surutu? Ya zama shikenan yayin wannan kafirci ne, wannan iskanci ne. Akwai wani shashashen malami wanda ba ma ɗan Najeriya ba ne. Baya bincike ke abu. Ya fito social media, babu irin zagin da bai mun ba. Ni da iyalina, ka zage ni, ba kai bincike ba. To ya sani za mu tsaya a gaban Allah. Zagin da ya mun, zan ji menene hujja, me dalili. Ni ya kira ni a waya ya tambaya wace ce wannan? Ni ina kira ga mutane, duk abin da ka gani a social media, kafin ka yi comment, dan Allah ka samu ilimin abin sannan ka yi comment. Ya fito ba wanda bai zaga, ya zage malamai. Malaman sunna ya zage su, malaman wa ya zage su, ya zage yan fim. Sai gashi kwanan nan wasu sun fito suna tona mai asiri, suka ce na farko ba malami ba ne, na biyu ma goro ne ba shi da mata kawai, na uku ma ɗan iska ne ma a gari. Kai ko a Senegal yake ko a Libya, ba ɗan Najeriya ba ne. Babu malaman mu wanda bai zaga ba, ya zagi malaman Izala, ya zagi malaman Tijaniya, ya zagi malaman Kadiriya. To wani irin mutum ne a society? Ni ina ba shi shawara, duk abin da ya gani kafin ya comment, don na ga daga baya yana ba Adamu haƙuri. Adamu ya fito ya ce ya kawo kasa ɗin da shi ya zage shi, ya ce Adamu ya zage shi. Amma daga baya dawo yana ba da haƙuri, shi bai san abin haka ba ne. It's a mistake. Kafin ka yi comment a abu, yi ƙoƙari ka yi bincike, sai ka gano, in so sai ka yi comment. Amma masu surutai akan wannan abu, it's a mistake. She's my wife. Annabi ya ce ku yi wasa da iyalanku.
Wannan yana cikin ɗaya daga cikin ƙalubale da ka fuskanta a cikin harkar Kannywood.
Sosai kuwa.
Kuma babba daga ciki.
Sosai.
Bayan shi akwai wasu ƙalubalen da ka fuskanta?
Babu.
To mene kuma abin da ya fi ma daɗi a sabgar Kannywood, ko in ce sabgar harkar fina-finan?
Alhamdulillahi, kafin mutum ɗaya ce Allah ya wadar, sama da mutum 1000 sun ce Allah ya muku albarka, Allah ya tsare, Allah ya kaza. Wannan addu'ar kaɗai ta riƙe mu. Sannan da a ce babu bakin iyaye muke yi, sun ce je ka Allah ya wadar, ba inda zaka je. Ka dubi shekarun da muka ɗauka muna yi, amma alhamdulillah babu guraren da ba mu je ba a harkar, ba inda kuma harkar ba ta kai mu ba. Ni dai abin da nake roƙo, especially ga malamanmu, shine idan akwai ɓanna su kira mu mu zauna. Har kwanan gobe abin da nake so mutane su gane, 'yan kuɗin nan, pastor pastor ɗinsu kiransu suke, ga abin da muke so ku yi mana fim a kai, ga kuɗi ku je ku yi. Idan script ɗin zai ci naira miliyan 4, miliyan 6 suke ba su, ku je ku yi fim a kai. Babu malamin da ya taɓa kira mu ya ce ku zo mu zauna.
Ga abin da muke so ku yi mana fim a kai, ga namu gudunmuwa, ku je ku ƙara da naku, ku je ku yi. Babu shi.
To ku kun taɓa zuwa gun wani malami kun nemi shawarar hakan ko kuma wani abu makamancin wannan?
Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba. Allah ji kan Sheikh Jafar. Hamisu Iyantama, akwai wani lecture da Malam Jafar ya yi, sai ɗan taɓa mu kaɗan. To da Hamisu Iyantama ya yi fim, sai fara kaiwa Dr. Ahmed Bamba, ya ce, "Malam, da Allah muna son a duba wannan, a ba mu comment." Da ya duba sai ce, "Wannan ai faɗakarwa ne." Sai ce, "To ga abin da Malam Jafar ya faɗa a kanmu." Ya ɗauki waya ya kira Malam Jafar, sai ce je duba fim ɗin. Malam Jafar comment ya yi, da wannan comment ɗin Malam Jafar aka buga jacket ɗin fim ɗin, aka dinga saida a kasuwa. Shi yasa mun fi so malami ya ga abu, ba wai ya ji ba. Majority malaman mu ji suke yi. Idan suka ji kuma ba sa research, sai mutum ya hau bari, sai fara huɗuba a kai. Mu muka yi sallah a Marabar Jos. Jam'i muka yi, amma 'yan garin suka zo tsintsiya suka share gurin. Kaga ana mana kallon wasu irin mutane, a'a mu ba musulmai ba ne, a'a mu ba, we don't know.
Da yawa ana idan muka koma masana'antar Kannywood, mutane suna ganin cewar a masana'antar Kannywood yanzu abubuwan da suke faruwa na wasu sababbin jarumai da suka shigo cikin harkar suna ɓata mata suna, sannan kuma ana ganin cewa ku manya da kuke cikin masana'antar Kannywood kamar ba kwa jin daɗin wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar. Me za ka ce a game da masana'antar?
To, ka ce sababbi ɗaya kenan. Kafin in magana akai, baran dama karatun baya. A da a jihar Kano malamai ƙalubalantar mata suke su yi karatu. Sai da wasu malaman da suka yi karatu suka gano, sai suka dage kuma mata su yi karatu. Wanda a da matakan za ta haihu sai ta haihu a hannun Christopher ko Anthony. Me za ka gaya Allah? Zindiƙeƙen kafiri ya kalli farjin iyalinka. A yanzu fa za ta haihu hannun Hadiza, Fatima, Binta, ga suna. Mu mun san lokacin da malamai suka dinga ƙalubalantar 'yan jaridu mata. Bai kamata yarinya ta yi karatu a ce ta zo tana aikin. Amma dole akwai wani gun da mace ce za ta shiga ta yi interview da 'yan uwanta mata, ba namiji ba. Na biyu, mu ba gwamnati ba ne. Gwamnati ce ta sa doka. Mu iyakaci mu ba da shawara. Wannan Censors Board da ake magana, bari in ɗauko tarihinta. Mu muka fara kafa Censors Board, ba gwamnati ba. Mu 'yan fim. Lokacin da Kwankwaso jagora zai kafa shari'a a jihar Kano, mu muka fara zama muka yi meeting da masu sayar da kaset, da 'yan sinima, da 'yan fim, da producers, da marubuta, da mawaƙa. Haka muka haɗu muka tattauna, sai muka fitar da ƙungiya guda ɗaya, ƙungiyar tace fina-finai. Mu muka hana nuna, mu muka soke nuna blue film a sinima, ba gwamnati ba ne. Mu muka hana shan wiwi a sinima, ba gwamnati ba ne. Mu muka hana yara ƙanana shiga sinima, ba gwamnati ba ne. Mu muka hana mata shiga sinima, ba gwamnati ba ne. Da muka kafa wannan Censors Board ɗin, a El Duniya ake tace fina-finan. Duk ɗan kasuwar da ka kawo masa fim babu wannan takardar, ba zai karɓi fim ɗinka ba, sai ka kawo ƙungiya an tace fim ɗinka. Da aka zo aka kafa kwamitin shari'a, a'a a soke fina-finan Hausa, a'a a yi kaza, babu surutun da ba ba. Lokacin da malaman suka zauna da 'yan wasan kwaikwayon, suka ga sun fara kawo musu wannan hujjojin, su da kansu suka ce, a'a, in har waɗannan mutanen za su tsara wannan abu, me yasa gwamnati ba ta shigo ciki ba? Dalilin da yasa gwamnati ta shigo ta anshe Censors Board a hannun 'yan fim kenan.
Yanzu shigowar gwamnati ya yi amfani a wannan abin nan ƙungiyar, ko kuma kana ganin barinta a hannun ya fi barinta a hannun gwamnati?
Zaman ta hannun gwamnati ya fi, saboda akwai doka da oda. Mu in mu ne, wani zai amfani a wani abokina ne. Gwamnati ko babu wani abokina ne, in ka karya doka za ta karya. Kuma zaman Abba Mustapha a wannan kujerar ba ƙaramin tasiri ba ne a film industry. Mutum ne da ya iya hulɗa, mu'amala da mutane daban-daban. Kuma mutumin da ne zai ma aiki tsakanin shi da Allah, babu son zuciya ko wani abokina ne ko a'a. Kafin a ɗauki mataki a kanka, in kai laifi za a kira ka, a zaunar da kai, a baka shawara, a nuna ma kurakuranka. In ka ce ka tuba, sai a ce je ka. In ka sake maimaita, to.
To nan kuma za a ɗauki mataki a kanka.
To zuwa yanzu me ya fi ma daɗi?
Addu'a da ake mana shi ya fi min daɗi.
Daga ƙarshe, wani kira gare ka akan sababbi ko waɗanda suke sha'awar shiga masana'antar Kano?
Kira na ɗaya ne, na farko a daure a gama makaranta, a yi karatu. Sannan in za a shigo, kasancewa sana'a za ka shigo yi, ba wai ka zo fashion parade ba ne ko kin zo fashion parade ba ne. A'a, mu sana'a muka ɗauke ta. Domin duk abin da za ka yi a biya ka, ka ce da iyalanka, ka wa kanka sutura, ka wa iyalanka sutura, sana'a ce. Amma wasu ba su ɗauke ta sana'a ba, sun ɗauke ta kawai waje ne kawai na nishaɗi. Kawai bara in zo na yi kaza sai in tafi. Wasu kuma burinsu shine a'a, bara a san fuskan mu sai mu koma Abuja, sai mu koma muna fetur ko gas.
Me kake nufi da fim?
Ba fil ɗin kawai shi yasa ba za ka gane ba.
To muna godiya sosai.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka nazarci maganganun shi ɗan fina-finan Hausa, muka ga yadda ya ɗauko daga tarihin rayuwarsa da yadda ya shiga cikin wannan masana'anta, da yadda fifita ita sana'ar fim akan aikin gwamnati da sauransu, da irin ƙalubalen da ya fuskanta, wanda mafi girman ƙalubale da ya fi masa ciwo shine a dai cikin wannan zantawa shine maganganun Dr. Hussaini Kano. Yana da matuƙar kyau mu ji wane maganganu ne Dr. Hussaini Kano ya a kansa gabanin mu ci gaba da yin nazari ko ƙarin bayani game da wannan magana ta Tahir Fagge. Bari mu saurari wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa Dr. Hussaini Kano ya aika da saƙo zuwa ga Tahir Fagge a lokacin da Dr. Hussaini ya ga ko bidiyon shi Tahir Fagge yake yawo a social media yana rawa da 'yar gala a gidan gala.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan nasiha ce zuwa ga Tahir Fagge. Muna ma nasiha da ka ji tsoron Allah, kamar yadda a kwanakin baya cikin ikon Allah da ƙaddarawarsa da yake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shafe ka da wata cuta, to babu wanda ya isa ya yaye ma wannan cutar sai Allah. Ka fito an zanta da 'yan jaridu akan yadda aka ganka kana rawa a gidan gala da jikokinka. Wannan abin dukkan mumini wanda ya san darajar iyaye ya ga mutum mai irin shekarun iyayensa yana irin wannan rawai, kuma abin wulaƙanci a gidan gala, dole zai ji ba daɗi. To a ce wannan musulmi ne kuma ɗan arewa, ɗan jihar Kano, dole za mu ji ko don wannan haƙƙin mu ji ba daɗi, ballantana kuma musulunci ya game komai. A wannan lokaci ka ba da uzurinka cewa 'yan uwanka 'yan Kannywood, duk daɗewarka a Kannywood, wasu sun ɗan yi abin da suka yi amma dai ba a taimake ka ba, shine dalilin da ya sa ka koma wajen 'yan gala da suka taimake ka kake irin wannan rawar da ko a yarinta ma ba lallai in ka yi ta ba. To duk daga cikin irin illar fara saɓon Allah na Kannywood zai sa ka ji ba ka jin kunya, kuma ita kunya rabin imani ce. Domin ka auna, duk mutumin da ba irin harkar Kannywood ba zai taɓa iya zuwa gidan gala ba ma, ballantana wai har ya hau irin abin rawa da yarinya ƙarama jikarsa yana sakin jiki yana rawa irin ta matasa. Gaskiya abun bai making sense ba. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku akan wannan abu da kuke na Kannywood. Ku sani cewa raina zunubi ko saɓo shine abin da ke jefa al'ummarmu cikin musiba. A lokacin da baka da lafiya kake gane mahimmancin lafiya. Da ina da lafiya da na samu na ci abinci na ƙoshi. Da ina da lafiya da na samu na tashi na je waje kaza. Da ina da lafiya da na samu na yi kaza. A lokacin da mutum kuma ya mutu, a lokacin zai gane mahimmancin rayuwa. Da ina raye da na bi Allah sau da ƙafa. A duniya mutum in yayi nadama zai ci ɗan yatsan shi guda ɗaya, amma a lahira hannunsa guda biyu zai zira ya ciza, ya ce ya laitana kaitona. A lahira mutum zai roƙi Allah a bashi ko da lahaza sakan ɗaya ne ko rabin sakan ma, don ya dawo ya bauta Allah a duniya, ko Allah zai gafarta mishi. Da a ce ana tambayar wanda suka mutu, da sun ba ku labari tun daga hayatul barzakhiyya, rayuwar kabari kafin a tashe mu a kiyama. A lokacin ne fa Allah zai gaya wa waɗanda suka saɓa masa, an musu wa'azi sun ƙi ɗauka, zai ce khuzuhu fagullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku. Wannan tsawar da Allah yawmul faza'il akbar, ranar da za a buga babbar tsawa. Yanzu ya kake gani a gaban Allah a tashe ka, a Ko da yaushe Allah zai iya zare ran mutum. Dan inna ajalallahi idza ja'a la yu'akhkhar. Da lokacin ka yayi, ko rawa kake yi ko me kake, za a ɗauke ranka. Annabi ya zo ya fassara mana cewa kullu abdin yub'athu ala ma mata alayhi. Kullu abdin yub'athu ala ma mata alayhi ko ma mata fi, duk abin da ka mutu a kayi, to Annabi ya ce akan wannan abin za a tashe ka. Yanzu ka mutu a gidan gala kana rawa da mata, jikokin cikin ka yara. Yanzu Allah ya tashe ka da wannan, kai yanzu dan Allah akwai tonon asiri da kunya da yafi wannan? Ashe ba a da lafiya ake mutuwa ba. Mutuwa tana da dalilai da yawa da Allah zai iya kawo ta. Kuma musamman ku 'yan fina-finai da ake muku mutuwar fuja'a, daga wanda zai haɗarin mota sai mugun ciwo ya kashe wannan. Yanzu wannan bai ishe ku wa'azi ba, duk mutuwar da ake? Ku daina ƙaddara sai kun tsufa za ku mutu. Akwai jariri ya rasu. Kuma abin da zai baka mamaki, abubuwan da kuke ba za ku iya ɗauko 'ya'yanku ba, sai dai ku ɗauko 'ya'yan wasu ku zo ku lalata musu rayuwa. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tuba daga wannan saɓon. Wallahi ƙofar tuba a buɗe take. Allah mai karɓan tuba ne, Gafurur Rahim. In kuka ji tsoron Allah zai sama muku wata sana'a, ba sai kun yi Kannywood ba. Kuna ganin a kwanan nan wannan Ali Sahir ɗin nan na Daɗin Kowa ne kowa ne ake ce mishi. Ya zo ya barranta da fim sakamakon dakatar da shi da aka yi, to wannan sai zama sanadiyyar shiryarsa, kuma muna roƙon Allah ya ba shi aikin da ya fi wannan alkhairi. Kun ga da ƙuruciyarsa yana yin suna, amma a haka ya bar harkar, to nan Allah yana son sa da alkhairi. To amma ku kun tsufa a ciki, Allah ya muku istidraji. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Ku san cewa fa a yanzu fa kuna kusantan kabarin ku ne. Lalle dukkan 'ya'yan talakawa da 'ya'yanmu na Hausawa da suke sha'awan Kannywood, to ku ga fa ƙarshen ku da zai koma. Ku dinga rawa a gidan gala wajen karuwai. In mace ce, ƙarshe za ki koma sai da goro da sigari. Wani ya zo ya sha giya ya bal da goron naki ya dake ki ma. Haka in kai ne, ƙarshe Allah zai jarabce ka da wani ciwo na siga ko wani abu, kuma ƴan uwanka fasikan su ƙi taimakon ka. Amma yanzu Allah ya baka lafiya, kuma an ce an mai da kai harkar fina-finan waɗanda ba su taimake ka ba. Ko da wannan ya isa ya zama ma wa'azi. Allah na son ka. Akwai wanda sun fi ka ma lafiya an ɗauke su, amma kai har rashin lafiya kai Allah ya tashe ka. Amma a ce duk shekarunka, ai akwai almusanni fil Islam. Ya kamata a ce ka fi mu tafkir, tunani. Ya kai Tahir Fagge, ka ji tsoron Allah. Tahir Fagge, a yanayin shekarunka yanzu, ka yi jika da 'yan yara ƙananu kana rawan gala da su. Wannan abin ci wa al'ummarmu ta Kano, ci baya ne wa al'ummarmu ta Arewa, ci baya ne wa al'ummarmu ta Musulmai. Tahir Fagge, duk abin da za a faɗa ma ka sani, ka san jiya, ka san yau, kuma muna fatan ka san gobe. A yanzu da aka zo ma da wannan, ka bar aikata wannan saɓon fina-finan fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, to kana cakuɗanyuwa da ita, ka bar ta. Kar ka ce hatta yahdini Allah, sai Allah ya shirye ka ko kuma lokaci ne. Hakan min alamati, yani shiqa, alama ne na rashin rabo, wal khizlan, da taɓewa, wa tamsil basirati, da kuma toshewar basira. A yau in kika ji wannan saɓon, ki bar harkar saɓon Allah ko ka bari, ba dole sai fim ba, duk wani saɓo da kake, daga lokacin da aka ce ma ka bari, to mai rabo shine wanda zai bar wannan aikata saɓon. Tahir Fagge, ka tsaya dan Allah ka kalli wannan a matsayinka na uba, yaya 'ya'yanka za su ji? A matsayinka na uba, yaya 'ya'yanka za su ji yanzu su wa'innan iyayen da suka haifi wannan yarinya yau ka zo kuke rawa da ita, da sa'an kakanta ko sa'an mahaifinta, yanzu in iyayenta suka ga wannan, dan Allah za su ji? Yanzu ba ka ganin zai zama abun kunya, Tahir Fagge, a gaban Allah ranar ƙiyama, tun daga kan Annabi Adam kakanmu har izuwa na ƙarshen mu farin jakada Annabi Muhammad, a tsai da kai kana rawa da ‘'yar cikinka ko jikarka akan abin duniya, rawa kuma irin ta rashin kunya ta fitsararrun matasa? Tahir Fagge, Tahir Fagge, ka fina nan. Duk wani abu da kake nema na ɗaukaka ka samu. Kuɗi kuma sai Allah ya yi, tun da ka daɗe a fina-finan nan, amma ga yara a bayanka sun zo duk sun samu kuɗin. Saboda wasu suna kauce hanya fiye da yadda kana tunani. Sai ga yarinya mace 'yan shekaru kaɗan ta shigo ta ninka ka, sai dai kai mata bara ma ka roƙe ta.
Me amfanin abin da za ka zo ƙimarka ta zube, ka ci mutuncin ƙabilar mu ta Hausa? Mutane ne masu yaƙana da kunya, dattawa, za ga mutanen Hausawa dattawa, amma kai shiga ta manyan kaya kuma ka zo filin gala kana rawa. Yanzu Bashir ba kake Tahir Fagge, yanzu dan Allah wannan daidai ne? Wallahi kar ka ga yarintar mu. Fanzir alƙawl wala min qa'il, ka kalli abin da muke faɗa, ba mu da muke magana ba. Yanzu lokacin da zaka mutu a fito da wa'innan tun a duniya ba abin arziki ba ne a gare ka, Tahir Fagge. To ina ga kuma ƙarshen tonon asiri ranar kiyama. Idan a duniya an ce ka a fito da bidiyon ka ko kuma a goge abubuwan da ke shafin ka, to mala'iku fa ka sani suna rubutawa. Akwai lokacin da za a bijiro da shi gaban Allah da dukkanin masu laifi da saɓo. Wallahi mu ji tsoron Allah. Usikum wa usi nafsi bi taqwallah. In ana saɓon Allah ji nake kamar in mutu, zuciyata ba ta min daɗi. Bayyana laifi, dukkaninmu masu laifi ne, muna laifi, amma mu ba ma fitowa mu bayyana laifin, kuma kullum muna fatan Allah ka yafe mana. Ba wai muna nufin mu tsarkakakku ba ne, wasu ba su gane ba, wani wai ta ke kai ba a san laifin da kake a ɓoye ba. Ku ji tsoron Allah masu irin wannan maganganu. Wallahi gaskiya ce muke faɗa. In muna yi a ɓoye laifin, muna fatan Allah ya sa mu daina a ɓoyen ma. Su ma in za su yi a ɓoye, wa ma ya san sun yi, ballantana a zo a yi magana. Amma babu yadda za a yi mai saɓo zo ya yaɗa saɓo, kuma mu masu wa'azi a ce kar mu fito mu wai hakan wai bai kamata ba, wai muna binciko laifinsu. Kaga wannan ba ku wa kanku adalci. Yanzu sai mu bar saɓon Allah da Annabi saboda kawai kar ku zage mu. Allah ya sa mu dace.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun kalli maganganun Dr. Hussein Kano kuma mun fahimci dalilin da yasa ya haka. A ƙoƙarin sa ne ya nasiha ga shi Tahir Fagge ne ya faɗi abin da take faɗa. A cikin maganganunsa kwata-kwata ban ga abin da yake cin mutunci ba ne saɓanin abin da shi Tahir Fagge yake ikirari. Mata ya siffanta Dr. Hussein da maganganun da ya siffanta shi cewa baƙo ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ko aure ba shi da shi. Sai dai Allahu a'lam ko Dr. Hussein ba wannan ba ne kaɗai bidiyon sa, ko yayi wani bidiyon yayi maganganu a kansa. Sai dai ko a ce ma ba Dr. Hussein yake nufi ba, wani yake nufi, tunda bai ambaci suna ba. To amma cewa da ya ambaci case ɗinsu da Adamu Zango, da yadda ya fito ya ce ya ba Adamu Zango haƙuri, shi ya tabbatar da cewa akan Dr. Hussein Kano ake. Kuma yana da matuƙar kyau su 'yan fina-finan Hausa su gane gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Duk mutumin da ya ce wane gyara abin da kai ba daidai ba ne ba, bai kamata ka naɗa shi a matsayin maƙiyinka ba, kamata ka duba wannan abin ka amshi gyara. Idan an ce me yasa ba zai same shi a sirrance masa nasiha ba, za mu ce to ai abin da su 'yan fina-finan Hausa suke a wanda suke a bainar jama'a, kuma abin da yake shiga lungu da saƙo. Kuma kamar mutum kamar Tahir Fagge wanda muke ganin ya doshi shekaru 60 aƙalla ko ya ɗara, bai kamata a ce ya kasa gane cewa wannan abin da ya kamar fitowa ya rawa da mace abu ne mara kyau ba. Amma cewar sa wancan hoto da aka ɗora hula aka yi rawa matarsa ce, wannan wani abu ne daban, ko ba abin mamaki ba ne ba in hakan ya kasance daga ɗan fim. Amma wannan rawa da aka yi ba shakka abu ne da bai dace da girmansa ba, ko da a ce shi ɗan fim ne. Lokacin ma yana fina-finai ba na ji yana yin irin waɗannan rairayi na gala, duk da yake na kafa hujja da cewa bai samu kuɗin da zai wa kansa maganin ciwon zuciya ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Game da maganar shi Tahir Fagge, cewa malamai su riƙa ba su kuɗi, kamata ya ce su koyi da 'yan kudu. Da mamaki Tahir Fagge a matsayinsa na babban mutum mai shekaru, wanda ba na ji zai kasa tantance tsakanin cewa 'yan fina-finan Hausa nasu musulmai ne, na kudu kuma yawancinsu kiristoci ne, ko da musulmai a cikinsu dai kusan 95 ba musulman ba ne ba. 'Yan tsirarun su ne musulmai. In an yawaita a ce watakila kaso 90 ba musulmai ba, kaso 10 daga cikinsu musulmai ne. Ya za a iya ɗauko abin da waɗanda su dama can yankin su ba, misali su masu fina-finan mafi yawa ba musulmai ba ne. Sannan malaman da suke ba su kuɗi su ce ga abin da suke so su yi fim a kai, dama ba fastoci ne. Shi ko fasto maganar fim ya halatta wajensa ko bai halatta ba ta taso ba. Wanda ya ce Allah na da ɗa, maganar halal da haram ai ba ta taso ba a wajensa. Waɗanda suka halatta kansu shan giya a wajen bukukuwa da yin rairaye na fitsara waɗanda addini bai yarda da su ba suka shigo da su cikin addini, wayannan ai ba ababen buga misali ba ne. Bai kamata a kamanta abin da fasto yi wa wasu 'yan fina-finai da malaman addini ba ta wannan fuska ɗin, sai dai ta wata fuskar daban. To don haka za mu ce hukuncin fina-finai a addinin musulunci irin wanda fina-finan Hausa da ake ba su halatta ba. Fim ne da za a haɗa maza da mata a riƙa rawa. Baya daga cikin kamala namiji ya rawa, rawa koyi ne da mata. Idan namiji yana rawa kamar yana koyi da mace ne, ko manzo Allah ya tsinewa namijin da yake kamanceceniya da mata. Rawa tana zub da mutunci, tana zub da kima. Za a yi waƙa wacce take kunshe da kaɗe-kaɗe, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Akwai dai abubuwa da yawa da in an lissafo a cikin fina-finan Hausa za a ga cewa ba su halatta ba. To kaga kenan tunda ba su halatta ba, ya za a yi malamai su ɗauki kuɗi su zuba su ce a yi fim? Sai dai in na fahimce shi yana so ya nuna cewa idan malamai suna so a gyara fina-finan Hausa, ba hawa mambari ya kamata su yi su riƙa caccaka su ko su ci mutuncin su ba, kamata su zo su zauna da su su yi musu gyara.
Daga ma cikin gyaran da za su yi musu, su ce ga irin fim ɗin da muke so ku yi, su tace musu, su ba su tsari mai kyau wanda ya dace da addini. A taƙaice dai Tahir Fagge yana so malamai su halatta fim ta wata siga, mana su ɗauko fim ɗin su ce ga irin tsarin da suke so a yi. In ya so in an ƙi abu wannan tsarin, sai su ci gaba da maganar da suke. To wannan maganar abar duba ce ta wata fuskar. Idan muka duba cewa fina-finai gaba ɗaya ba su halatta ba bisa fatawoyi na mafi yawan malamai, babu dalilin da ya sa haka. Amma an tafi akan waɗanda suke cewa akwai yanayin da fina-finai zai iya halatta, kamar fina-finan tarihi, irin za mu ga an ba da tarihin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, an ba da tarihin sahabbai. To da irin wannan sigar yana ganin kamar malamai za su iya irin abin da Africa TV ina zato suke yi. Zan ga Africa TV suna shirya siyar wasu fina-finai, suna ɗauko su sharu yan fim, ba kiɗa, ba rere, ba cakuɗa maza da mata. Wataƙila wannan shine shawarar da yake baya. To in wannan ne, ba shakka wannan iqtirahun sahih, shawara ce mai kyau. Yana da matuƙar kyau a ce a bar wannan tsari dan a rage ɓanna, a rage wa mutane bin fina-finai waɗanda suke kunshe da kaɗe-kaɗe da rere da majuni da abubuwa na rashin kyautawa. Amma game da cewa Malam Ja'far ya yi tauƙi'i ko ya yi comment akan wani fim ɗinsu, har yanzu ban ci karo, ban tsaya na yi bincike akai ba, amma dai za mu yi bincike menene ingancin ita wannan magana, ko kuma shi muna nema shi Tahir Fagge yana iya fito da sunan fim ɗin da kuma hoto na rubutun Malam Ja'far, in rubutu ne, in kaset ne ya magana, ya ce ai gashi ya magana. To amma za mu iya ba da misali da kwanaki Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya magana akan wani fim, a nuna wata mata kamar yadda yake labarta, kuma aka haɗa bidiyon da fim ɗin, ga ta nan mijin tana cewa ainihin wato mahaifiya mama za ta zo ne, ita kuma tana nuna irin damuwa ba a gaya mata ba, ga sanan su zo airport, mene da mene, ta nuna damuwarta. Ƙarshe ce to bari ya gaya musu su koma saboda ba ta jin daɗi ko tana da uzuri. Daga ƙarshe dai bayan ya mata bayani ai mahaifiyarta ce, kuma ta zo ta nuna damuwarta a fili game da abin. Dr. Abdullahi ya ba da wannan, ya ce da haka suke yi da yafi, ya jinjina musu kan wannan. To kaga idan Dr. Abdullahi ya yi wannan magana, ba mamaki, ni dai ban sani ba, ko ta iya sun taɓa wani abu mai kyau, watakila ko a cikin karatu Malam Ja'far ya ɗan yi magana a kai, ko kuma aka kai masa wani abu ya gani ce a dai wannan ne da sauƙi. Duk da ban gani ba, kuma ina ganin zai wahala Malam Ja'far ya aikata. To amma dai dole a yi bincike domin tabbatar da hakikanin ita wannan magana. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi game da maganganun Tahir Fagge, ina so in yi masa nasiha. Yana da matuƙar kyau Tahir ya duba yanayin shekarunsa. Ba shakka duk da wancan abu da ya je na raye-raye da aka nuna, ni har yanzu ina kimanta shi kuma ina masa kallon babban mutum, ina kallon sa da girma, ba don kuma ba sai don alaƙarsa da addini da kuma yadda a hirar da aka da shi ko a yana ta maimaita Allah, manzansa da sauransu. Wannan abu ne mai kyau, ya fi alkhairi daga waɗanda kwata-kwata ba sa so su yi magana addini, suna ɗauka haka a matsayin daƙiƙanci. A matsayin sa wanda ya ambaci yana da mata biyu, yana da yara, yana da kyau irin waɗancan abubuwa da suka faru kada su maimaitu. Na san cewa ɗan fim ya je ya rawa ba bakon abu ne, kamar da mun yi shiri a haka, mun yi magana akan shi Tahir, akan abin da ya nuna wani da ake cewa Lilisko wanda ya fito ya rawa ta gala, muka ba da misali da wasu fitsararru na ƙasashen Turai, duk mun ba da misali cewa fim ya gaji haka. To duk da haka ya sani cewa yana nan a matsayin babban mutum mai mata da 'ya'ya, ya kamata ya kiyaye darajarsa. Kuma ko a lokacin da yake fina-finai, ai ba fitowa yake a ɗan nanaye ko wani abu makamancin, ina zaton yana fitowa ne a uba da kamala da daraja. To ko su masu kallon fim ɗin, fitowa a wannan siga ɗin a ganka kana rawar gala ko kana wani abu ko kana yin wasu abubuwa, ai zubar da kimar wato wannan darajar da suke baka a fim, domin suna kallon ka ne a cikin fim ɗin a matsayin wani uba mai daraja. To dan me kuma ƙarshe zaka fito ka riƙa irin waɗannan abubuwan waɗanda yara ne suke yi masu ƙarancin hankali? To da wannan nake masa nasiha da kada Allah ya sa haka ta ƙara faruwa, ya kiyaye mutuncinsa da na iyalinsa. Kai hatta ita kanta tafiyar tasu ta fim ɗin, wannan ya fi masa kima, ya kare mutuncinsa sama da ya fito ya wannan. Wannan shine takaitacciyar nasiha ta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, babu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.